Rigimar ta samo asali ne bayan zargin kashe wani matashi mai kwacen waya, wanda hakan ya sanya 'yan bijilanti suka fita farautar wanda suka yi kisan, inda su ma aka yi zargin cewa sun kashe ɗaya daga cikin 'yan daban Hotoratin Shama. Hakan ya sanya 'yan daban suka kai hari ofishin 'yan bijilanti na unguwar tare da ƙona shi, sannan suka wuce gidan kwamandan inda nan ma suka cinna masa wuta. Hajiya Hauwa, 'yar uwar kwamandan bijilanti da aka ƙona wa gida, ta shaida wa Premier Radio yadda lamarin ya faru.
Abin da ya faru rigima ce ta wanda ake kira Abba, unguwar ɗaya da hidima na san ta kai ga dai kisa, ta kai ga faɗa. Kafin a yi faɗa da kwamanda zuwa dai sanin, to duk dai abu ta kai ta kawo gaba ɗaya abu ya kwaɓe ya rikici. Ana zaton za su zo, sai aka gaya mata, aka ce ta kansu da ita da yaranta, saboda ana son ko su zo. Ile mun kuwa sun fita ba daɗewa sai ga gayyar mutane suka zo suka tarar da wuta gaba ɗaya, wuta ta shaha makota da can wajen bijilin na tisha nan ma.
Wani wanda lamarin ya faru akan idonsa, Salim Ismail, ya bayyana yadda 'yan daban suka ƙona gidan kwamandan.
Su kuma haushin an kashe musu ɗan uwansu, sai suka ce to tun da haka ne to su ma ba su ɗau abin nan. To suka to tun kafin su zo aka faɗa mu abin nan ɗinsa an matarsa yawwa yau su taimaka su bar gidan nan. Can sai ga yuyan mutane sun kusa wajen 100 da wani abu. Sai suka to kuma duk matasan kake tunanin ko magidanta ne. Suka samu gidan nan sai suka wuro, sai aka fara duke duke, sai suka fara da makamansu da komai da komai, su da kinan su da kitan je, sai suka wuro kawai kayayyakin su da ba su abin nan ba, sai suka fara haɗa wuta, sai suka fara haɗa wuta, sai suna fara haɗa wuta, sai suka fara abin su ɓamɓare nan su ɓamɓare nan. To wutan ba sai ta kama har maƙota ma.
Mun tuntuɓi kwamandan 'yan bijilanti na jihar Kano, Shehu Muhammad Rabi'u, wanda ya bayyana mana yadda lamarin ya afku.
Ainihin abin da ya kasance dai, shi wannan zuwa iya tarar da shi komanda tare da operation ɗinsa a cikin ofis, kawai ya rufe shi da duka. Bayan ya rufe shi da duka ya haɗi, shi kuma ya fito a guje. Ya fito a guje, mutanen gari, mutanen wuri ne kusa da kasuwa, gashi nan da jama'a injin suka bi shi domin kama shi, kuma suka kama shi suka ta dukansa har abin da ya kasance kuma ya kasance. Shi ake zargi yan bijilanti ne, kuma ba yan bijilanti ne sai kashe shi ba.
Kawo yanzu dai rundunar 'yan sandan Kano bata ce komai ba akan wannan lamari. Suhaib Awal Gwagwarwa, Premier Radio.